وبلغها كما سمع، ورب مبلغ أحفظ من سامع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Bayan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a, 4 ga watan 10, miladiya 2024. A ci gaba da karatun littafin Sunan Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, a cikin Kitabul Manasik, sifatu hajjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kaman Imam Abu Dawud ya tattara dukkan hadisan baya da makaranta akan wannan babi, ya game su cikin hadisin Jabir shi kadai. Babu sifati hajjatin Nabi, babin sifan hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي وعثمان بن أبي شيبة وهشام بن عمار وسليمان بن عبد الرحمن الدمشقي. Wato wayannan duka huɗu Abu Dawud ya ruwaito hadisin ta ɓangaren duka, shi ne sai koro su duka, sai kawo mutane guda ɗaya. Wato haɗe-haɗe ne Abu Dawud ya haɗa a sosai sosai. Rubama zada ba'dhum ala ba'd al-kalima, ya ce a wannan wato ruwatu guda huɗu nan zai yi a lafazin wani ya ƙara kalma ko wani abu akan na wani, ya zama na wani ya fi na wani faɗi. Inda wani ya taƙaice, wani zai faɗaɗa. Sai Abu Dawud ya ce to za a iya a ƙaru da wata kalma ko wani abu da zai ƙaru kan na wani. Ƙalu haddathana, dukkan su ga su abin da suka ce, kaga su kuma sun haɗu kan Hatim bin Ismail, dukkan su hudun nan, su Muhammad bin Nufaili, Uthman bin Abi Shayba, Hisham bin Ammar, Sulaiman bin Abdurrahman, dukkan sun haɗu gun malami ɗaya, shine Hatim ya ibn Ismail. Shi Hatim ibn Ismail ya ce haddathana Ja'far bin Muhammad. Ja'far bin Muhammad shine ake ce masa Ja'far Sadiq. Muhammad shine Muhammad dan Ali, Muhammad bin Ali bin Hussein, Hussein bin Fatima. Ya fito? Ja'far Sadiq dan Muhammad, Muhammad dan Ali Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin dan Hussein, Hussein bin Ali, ko kace dan Hussein dan Fatima kai tsaye, da ya fi intisabi ga saboda sharaf na irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya danganta kansa da mahaifiyarsa. To shi Muhammad dan Ali ya ce Ali bin Hussein sun ya ce mun zo gun Jabir dan Abdullah. Mai ba da labarin shine Ali bin Hussein da aka ce masa Zainul Abidin. Ya ce mun zo gun Jabir dan Abdullah, falamman tahaina ilaihi sa'ala anil qaumi. Da muka yi so, duk wanda ya shigo sai tambaye kai kuma wa dan wa, har wato tambaya ta zo kaina, in ji Ali bin Zainul Abidin. Ce falamman ta ilayya, da tambayarsa ta zo ta iso kaina, sai na ce ana Muhammad ibn Ali bin Hussein, ana Muhammad ibn Ali, wato Muhammad din kenan shi ai ya zo gun Jabir bin Abdullah, ba babansa. Amma ba za ku sha mamaki ba da aka ce Jafar bin Muhammad, Muhammad an abihi wa Abu Ali bin Hussein, haka ne? Ba sai da zai zama inda Jafar Sadiq dan Muhammad ne yake ba da labari daga babansa. Almuhim, da aka zo layi ya zo kansa, fa'awa da ya ji sunan shi Jabir bin Abdullah, da ya ji sunan sai ya ɗauki hannunsa ya ɗora kan shi matashi, sannan kuma sai ya sa mayafinsa da ya rufa na aikin hajji da ya zo da shi, sai ya buɗe mayafin, sai ɗora hannu kan ƙirji da ka haka ya masa. Shi ne fanasa aziyar ala sun manasa aziyar asfali, ya daga mayafin sama da ƙasa, wato ya cusa hannunsa a ciki, sai ya ɗora hannunsa kan ƙirji, ɗaya hannu kuma yana kan kansa, saboda ya san shi da ɗan wa yake. Summa wada kaffahu baina sadayayya, Sai ɗora tafin hannunsa a tsakiyar kirjina, tsakanin nonuwa na guda biyu. Wa ana yawma idin gulamun shabu, lokacin ina matashin yaro. Faƙala, sai ce marhaban bika, ina ma maraba da zuwa, wa ahlan ibna akhi. Abinda Balarabe ke ce masa marhaban wa ahlan ko ahlan wa sahlan, wasu kalmomi ne aka nade aka bar filan, aka nade fi'ilin gaba ɗaya da fa'ilin, aka bar maf'uli. Ba ka gani mansubi ne? Ahlan wa sahlan, kawai mutum abu zai zo mansubi ne, haka abu ya zo da fata biyu, akwai abin da aka share. Suna cewa wa ita sahala, taka lafiya, inda ka shigo kuma gidanka ne. Ahlan wa zurta ahlan wa ita sahala. Kaga fi'ili da fa'ili duka an cire, sai aka bar maf'uli kadai. Wato gidan da ka zo gidanka ne, ka taka lafiya cikin gidanka, ya kai ɗan nan uwana. Amma sal amma shita, duk abin da kake so ka tambaya, ka zo gidan. Fasa'altuhu, na tambaye shi lokacin kuma ido Allah ya karɓe idon shi. Wa huwa ama wa ja'a waqtu salati. To ina masa tambayoyi yana ban amsa har lokacin sallah ta yi. Faqama fi nisajatin multahifan biha. Nisaja daga nasju ne, min nasji Dawuda, min sayri wa min irami, saƙa. Ya tashi cikin wani mayafi, saƙan hannu, multahifan biha, wato ya rufu da ita, yani thawban mulaffaqan, tufafi ne wanda aka hada yadda da aka yi mayafin harami, wanda an talfikinsa an rataye shi ta kan kafaɗa. Wannan yana siffanta yadda Jabir ya tashi ne sallah. Kullama wada'aha ala mankibihi raja'a tarafaha ilayhi min sigariha. Kuma mayafin nashi ba wadatacce ba ne. Ko harami ne kasa guntu wanda bai iya kame sauran ya riƙe shi, ya dinga faɗuwa kenan. Yake to in ya yafa sai ya dawo saboda kankantansa. Wato rigar Jabir bin Abdullah ba wadatacciyar riga bace ya sami nan dai, duka yana sifanta rigar da Jabir ya saka. Fa salla bina wa ridahu ala ila janbihi ala al-mihjabi. To ya yi mana sallah da wannan gajeren, yana da kuma wanda yake yafawa na maganin sanyi, shi ko ya ɗora shi akan itacen shanya, shi ka yana gefe. Duk wannan sifa ne na halin da ya samu Jabir yake fara. Fa qultu, sai na ce akhbirni an hajjati rasulullah. To nan aka gaba wannan duk sifa yadda ya samu Jabir ne ke ba mu. Sai na ce Jabir, ka ban labarin ya hajjin annabi yake. Fa qala bi yadihi fa aqada tis'an. Fa qala bi yadihi huna, qala huna ishara, ashara bi yadihi, laysa qala. Mun sani qala tana da ma'anoni da yawa. Akwai na bacci, akwai na yace wanda kowa shi ya sani, akwai na ya ishara, akwai qala na bacci ya ko na kailula. Yawa, qala yaqilu, ba qala yaqulu ba. A dama mudari suke rabuwa. To sai yayi ishara mana ya nuni, qala bi yadihi fa qa'ada fa aqada tis'an, sai ɗaya biyu haka haka har ya girga tara. Me yake nufi? Sun makala sai ya sharhanci abin da ya girga, ya ce inna rasulallahi maka ta tis'an, gasa ta fito nan. Manzo Allah ya shekara 9 a Madina bai je aikin haji ba. Ya Allah. Kafin ya hijira kuma bai koya ba. Da ya je Madina shekara 9 bai ba. Tara na suna cewa muhimmancin tarbiyyantar da masu zuwa aikin haji ya fi zuwa aikin haji. Muhimmancin tarbiyyantar da mutane su je su yi aikin haji sahihi ya fi ka ci gaba da zuwa aikin haji. Allah. Na'am. Domin kar ka bar baya da kura, kai ta zuwa aikin haji ka bar baya da kura.
A je daga baya ana aikin hajjin amma ba a yin sa yadda Allah yake so, ya zama aikin banza. Sai sa wasu malamai suna cewa Shehu Usman Dan Fodiyo ma bai taɓa zuwa aikin hajji. Wannan shine shahararre a cikin malaman tarihi, suka ce bai je ba. Me yasa? Ce muhimmancin abin da yake yi. Yanzu in lokacin ya bar wannan magana ya kama hanyar Sudan, shekara na zai bai dawo. To wa zai wannan aikin da yake yi da ya bari yanzu tasirin sa yake aiki, ana aikin haji sahihi. Wannan shine aikin haji. Kan cewa Abdullahi Gwandu bai je ba. Anin sa ma bai samu dama. Shi kan ya fito da zummar zai zo, zai tafi, sai ya zo Kano suka riƙe shi. Ya kama karantarwa da jihadi, karantarwa da jihadi, har Allah ya ɗauki kayansa ya koma ya su. Ba magana aikin hajjin ba yi ba, saboda muhimmancin abin da ake yi. Kace ina suka samu wani kashe daga manzon Allah? Ko shi ma nisa ne ta hana shi zuwa. To gashi a Makka ma bai ba, gashi yana Madina shekara 9 ba aikin hajji ba. Ana ƙoƙarin yadda za a tarbiyyantar da mutane su je su yi aikin haji sahihi. Yanzu ana yi ko ba yi? Duk wanda ya je aikin haji yana da ladan haji cikinsa. Magana kare. Wannan shine muhimmancin abu. Inda shi kaɗai ya fa bai tarbiyyantar da kowa ya je ba, ba da nasa kaɗai ta kaita. Amma yanzu duk wanda Allah ya ba shi ikon zuwa aikin haji a al'umma nan, sai an raba an ba manzo Allah kasonsa ciki. Shi ne aikin haji. Almuhim, wato jihadi akan mutane su zama mutanen kirki masu yin addini yadda Allah ya so ya saukar ma annabawa, ya fi zuwa aikin haji da umra. In an haɗa duka biyu ko alhamdulillah ya fi kyau. To mu je. Sai ya ce manzo Allah ya zauna shekara 9 bai je aikin haji ba. Thumma udhina fin nasi fil ashirati. Anan ne Allah ya yi izini, ya ba da umarni a je aikin haji. Wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijala. A je aikin haji, mana shine aka ba aka sanar da wa adhanu min Allah wa rasulihi. Adhanu, asalin adhan na kiran sallah da izini duk ma'anar su ne. Yanzu lokacin da mai kiran sallah ke kiran sallah, kafin ya kiran sallah nan baka da izinin yin sallah. Yanzu kuma yin kiran sallah sanar da kai an baka dama kai sallah lokaci yayi. Sai ta azabu ai uzina fi nas bil ashira. Ga abin da aka yi sanarwa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajjun. To ce wannan shekaran ga manzo Allah zai aikin haji. Wannan shi yasa mutane suka yi ta dandazo zuwa Madina, kowa so yake haji da manzo Allah. Kaga da bai same su ba, shi kare zai je. Amma da ya tsaya sanda ya tabbatar akwai abokan zuwa, to shikenan sai Allah ya ce to a je a aikin haji. Ga manzon Allah wannan shekaran zai haji. Faqadimal madinata basharun kathirun. Zaka yi cewa qadima basharun kathirun al madinata. Wannan shine dalili da mutane da yawa suka zo su Madina. Kulluhum yaltamisu an yatamma bi rasulillahi. Kowanne cikin su so yake yayi koyi da manzon Allah, wato manzon Allah ya zama limamin sa wajen aikin haji. Ya kai kuma fa in ka samu zaka gini wa ya'mala mithla bi mithli amalihi, kowa so yake je irin aiki na manzon Allah. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fita, wa kharajna ma'ahu. Jabir ya ce Allah mana arziki muka fita da shi. Hatta ataina Zal Hulaifa. To ka dinga komawa hadisan ka da baya, yanzu an fara aiki. Hatta ataina Zal Hulaifa. Abinda yasa bai sa shi zuba nan saboda fili da fa'ili na gabansa. Hatta ataina Zal Hulaifa, laysa Zul Hulaifa. Ai ba zai zama duba a zuya mu ba ku cire. A ku cire, ku cire zu, ba zai zu a wurin ba. Hatta ataina Zal Hulaifa ne, saboda ga ataina ai fili da fa'ili na addala al fa'il gashi nan, saboda ka za maf'ul ne. Fawaladat Asma'u, shi ma dai mun karanta shi a baya, ana tattara mana hadisan baya ne. Sai ga Asma'u yar Abubakar ko Asma'u yar Umais, matar Sayyidina Abubakar, ta haifi Muhammad, Muhammad ibn Abi Bakar. Sai sama Sayyidina Abubakar ya sa shi Muhammad a wannan, yace ga shi nan na yi wa manzo Allah takwara, suna tare da shi aka masa haihuwa. Fa arsalat ila rasulillahi, ta tura kun manzon Allah a mata fatawa: kaifa asna'u, ya zan yi, kaga zan yi?
Faqala, manzo Allah ce: "Iktasili, ki je ki wanka, wastasfiri bi sawbin wa ahrimi." Istisfari huna shine kunzugu da ake sawa na mata. Asalin kalmar istisfar a bayan jaki ake sa shi. Tsumman can da ake sawa ƙarƙashin jelar jaki ita ce safar.
Tuwalan jaki ke.
A tuwala? To a tuwala ba, amma ba na jaki ba na. Na ana nufin pampers na mata ne. Always ne. Duk ku duba da Allah kalmar nan. Kaga su kalmar safar ce, asalin kalmar ba safar. Safar kuma na tafiya. Wancan kuma safar ɗin shi ma, kunzugun sunan shi kuma mene ne? Shi ma kuma safar ne, ya zaka da Arabiya da na? Kuma duk fa sinu ne. Ba ɗaya sadun ba ne, ɗaya sinu. Yare ba naka ba ne zaka sha wahala. Wastasfiri bi sawbin wa ahrimi, ki je ki sa kunzugu sai ki harama. Fa salla Rasulullahi, man Jabir ya cigaba da ba da labari. Rasulullahi ya yi sallah a masallacin Zulhulaifa. Summa rakiba al-Qaswa, sai manzo Allah ya hau dabbarsa mai suna al-Qaswa. Hatta idza stawat bihi naqatuhu ala al-bayda'i. Kun ga Jabir yana ba da labari? Can da an ce mana manzo Allah ya ɗauki harami a cikin masallaci. Daga baya aka zo ya ɗauki harami a abun nan a Baida. Aka ce eh, yanayin masu riska ne. Mun caranci wannan a baya. To Jabir kuma sai haɗa su duka. Sai ce da ya zo dabbarsa ta daidaita kan abun nan Baida. Qala Jabir: nazartu ila maddi basari min bayni yadayhi min rakibin wa mashin, wa an yaminin mithlu dhalika, wa an yasarin mithlu dhalika, wa min khalfi mithlu dhalika. Allahu akbar. Habbaza hadha al-manzar al-jamil, wallah, al-manzar al-jamil. Jabir ya ce, na jefa idona iya kallona, gefen dama da manzon Allah, gefen hagu da shi, ta bayansa, ta gabansa, duk mutane ne. Kuma in ka ga gama duk ba su 100,000 ba. Da ke saboda ba population. Da lokacin iya abin da ake da shi shine zai ba da tsoro. Amma in yanzu ne mutum 100,000 a gefen ka, inda aikin hajji ne ba su zo ba tukun ko. Ko ana airport na yau ba za ka same su. 60,000 ake ba mu ba nan da ma ko ba 60,000 ba ne. Ya? Na?
Najeriya gaba ɗaya.
Najeriya nake so asam. Najeriya 60,000. To ai ya mana kaɗan ma 60,000. Ko ba a cika kujerun duk shekara? Yawwa, wato malu zuwa a ƙarƙashin pilgrim. Duk da dai dole sai sun haɗa da kowa da kowa kam sai sun haɗa shi sabi. Ai mu 100,000 ma ta mana kaɗan. Najeriya inda za a je da gaske? 100,000 ta yi kaɗan. Malam Adamu, ko an taski na koita?
A yaki 1 miliyon 1.
Na?
A yaki 1 miliyon 1. A Najeriya.
Miliyon 1.
Miliyon 1.
Ha, shi ne yanzu lissafi ya lalace zama haka?
Eh.
Lalle ko an fashi ba. A Najeriya ka ce malam?
A lokacin Shagari 81.
Wato gwanda jiya ba kenan. Allah mun gode. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina azhurina, manzo Allah na tsakiyar mu, inji Jabir. Wa alaihi yanzilu Qur'anu, wannan dai annabin dai da Qur'ani yake saukan masa nan, kar ku zaci wani. Allahu akbar. Ka san dai yana jin daɗi faɗa wannan magana da wallahi. Wa huwa ya'lamu ta'wiluhu, kuma bayan wani Qur'ani yana sauka, annabi ya san fassararsa. Wannan duk yabon manzon Allah yake yi. Da manzon Allah na tsakiyar mu, wannan dai wanda ake masa wahayin da ya san ma'anar wahayin da ake masa. Wato muna tafe kan shiriya, mun san me muke yi. Domin da Qur'ani ake tafi shine dilala ta su. Fama amila bihi min shay'in amilna bihi, duk abin da muka annabi ya aikata, mu ma mu aikata shi. Fa ahalla Rasulullah, sai annabi yayi niyya bit tauhidi, ya daga murya da kalmar tauhidi, ta ce: "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma." Me yasa labbaik ta zama kalmar tauhidi yau kuma? In an zo zuwa aikin haji da sunan Allah ake zuwa? Kafin faɗa manzo Allah, da sunan Allah ake zuwa? Da sunan mai da mai ake zuwa? Lata da Uzza. Ita shine abu lafazin tauhidi a nan shine aka zo aikin haji don Allah shi kadai. Shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa ahalla an-nasu bihadha alladhi yuhilluna bihi.
Su ma mutane suka ɗauki wannan niyyar wacce suke faɗarta, suna faɗa, manzo Allah na faɗa, suna faɗa. Falam yarudda alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke faɗa bai ce musu abu, to tunda dai abin da yake faɗa suke faɗa, ai babu wani abu da zai mayar musu. Wa Allah shi ya ce wa lazima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam talbiyatahu. Manzo Allah yana nan yana ta buga talbiya abunsa. Qala Jabir ya ce lasna nanwi illa alhajja, ina nufin ifradi. Muka niyyar da muka ɗauko niyyar haji kadai, lasna nanwi illa alhajja, huna alhasr. Lasna na'rifu al-umra, lokacin ba mu san da ana hada haji da umra ba. Hatta ataina albaita ma'ahu istaslama. To tafiya wata yi tafiya har an zo Makka, wato ya yanke labari abin da ya faru kan hanya duka bai babu labari ba. Har muka iso ga muka Makka, istaslama rukuna, sai manzo Allah ya zo ya sumbashi rukunul yamani. Faramala salasa, sai manzo Allah ya yi sassarfa sau uku, wa masha arba'an, ya yi tafiya uku, ya zama nawa? Ya zama bakwai. To a rukunul yamani, tun da asalin kalmar Yaman kudanci ne, wato ɓangaren kudu maso yamma na ɗaki ko, to can rukunul yamani yake. Bai satin da ya wuce dama mun ce
Yamani ko hajari ne?
Rukunul yamani ba a rukuna ba ce? A rukunul yamani ba?
Hajar ko yamani?
Nan abin da muke bayani a kashi kan mai muke yi.
Na istaslama rukuna.
To rukuna hajar ne?
Akwai yana mun karanta hadisin da ke rukunaini satin da ya
Ba fahimce ba.
Istaslama ar-rukn al-yamani am ar-rukn al-hajar al-aswad?
Istaslama rukuna ne. Ba rukuna ne ana istislamin sa ba? Ba ana hajar aswad ba?
Wajen ibtida'i ar-rukn al-hajar al-aswad.
Ba fahimci me kake son faɗa ba. Yanzu kan muna kan gabar abin da hadisi ya zo mana da shi.
Na'am.
Ban fahimci me kake son faɗa ba.
Istaslama ar-rukn al-yamani am al-hajar al-aswad?
A rukuna
في الابتدائي، وبعد الابتدائي الركن اليماني، وفي الابتدائي الركن الحجر الأسود.
Kun fahimce shi ne?
Eh, mun fahimce shi.
Me yake nufi?
So ke tartibin abin ne.
Fara dawafi kan ba da
Ni ba ruwa na ba, abin da ke tafi kawai wanda
Shi na ganin tartibi ne.
Ba wai yadda misali ka saba yi ba. Na ɗauko muku hadisin Jabir kansa muka yi. Shi yasa na ga kaucewa. Ina tafiya kan istaslamar rukuna. Ina nufin rukuna yamani. Haka ne?
Na'am.
Tayyib. Ta muje. Wato shi Alaihi Sulaiman yana son tartibin ana fara da Hajar Aswad. Haka ne? To yanzu kuma muna kan gaban a da wancan mun karanta shi a baya ne. Amma yadda sardin hadisin Jabir ya zo, da ya zo ɗaki abin da ya fara yi istaslama rukuna ne. Ai ba da aka yi sa'ayi, aka yi dawafi, ba an yi dawafi an gama ba, sai ya je sumbaci rukunul yamani. Mafhum? Tayyib. Na shi yake anan ka ina?
Eh.
Da ku zo mu je. To sai mai na gaba? Wa masha.
نعم، ومشى ثم تقدم إلى
Na'am, ثم تقدم إلى مقام إبراهيم. Sai ya zo maqam Ibrahim. فقرأ, sai ya karanta واتخذوا ko واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، فجعل المقام بينه وبين البيت. Sai ya sa maqamu Ibrahim ne wato ya bashi baya, ya zo tsakiya tsakanin ɗakin Ka'aba da maqam Ibrahim. فقال فكان أبي يقول قال النفيلي وعثمان ولا أعلمه ذكره إلا عن النبي، وقال سليمان ولا أعلمه إلا قال كان رسول الله يقرأ في الركعتين. To a nan Abu Dawud ya kawo isnadi tunda ya ce wani yakan ƙara kalma akan na wani. To shine surka isnadi a tsakiya. Ya ce to isnadin da na kawo wannan ma shi ma dai yana cewa Nufaili ne ya kawo shi, tunda akwai Nufaili ai Muhammad bin An-Nufaili a farko. Ya ce Nufaili ya ce maganan tana koma kan Annabi. Bari mu dawo kai tsaye. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'ataini, ga abin da Annabi ke karatu a cikin rak'ataini na bayan maqam Ibrahim.
A sallar nafila, qul huwallahu ahad wa qul ya ayyuhal kafirun, su ya karanta, inji Jabir. Summa raja'a ila albayti, sai ya dawo albaitu alharam da ya gama sallah nafila. Sannan kuma sai ya yi mai wastaslama ar-rukna, sai ya sake zuwa kan rukunul yamani. Summa kharaja min al-bab ila safa. To, a sardin hadisin Jabir a nan gun tukun bai kawo maganar Hajar Aswad ba. Haka ne? Sannan kuma bai kawo rukunan shami ba, tunda shi dama can ba a aiki kan shi. To shi ne a wayannan guda huɗu da Jabir ya da Abu Dawud ya kawo su, la'alla kalmar ta ƙwace ba su kawo ta. Shi ne dama abin da ke so na yi tambayi kansa. Wato abin da Allah yake ishara a kan shi ɗazu, muna bin magana abin da ya zo a kan hadisin Jabir, wannan ba asalin tartibi yadda yake ba. To su wayannan mutanen kalman Hajar Aswad ta ƙwace musu ne ba su kawo ta ba, wayannan guda huɗu da Abu Dawud ya karɓo gunsu, ko kuma yaya? Ku ci gaba da karatu mu fita. Sai ya zo Safa, kaga dai an tsallake ta ma. Falamma dana min safa, ko bai kawo maganar Multazam ba, ya kamata mu dinga hararowa, bai kawo maganar Multazam ba, bai kawo maganar Hajar Aswad ba. Faqara, ya tafi ba kuma ya bar ɗaki. Faqara inna safa wal marwata min sha'airillah. Nabda'u bima bada Allahu bihi, mu ma za mu fara abin da Allah ya fara da shi, da Safa Allah ya fara. Fa bada bis safa, ya fara da Safa, fa faraqiya alaihi, ya hau kan Safa, hatta ra'al baita. Don dama tun da lokacin ba wannan gine-ginen, kana hawa kan Safa, in ka dubi kudu, ni a nawa mahangar, za ga ɗakin Ka'aba ne. Kudu da gaske? Na? Kudu ne. Tayyib. Amma yanzu in ka je kan nan din, za ka iya ganin ɗakin? In mutum ya je tsaya kan Safa yanzu.
Ana gani.
Yana gani? Tayyib. Ni kan ban gani ba. Na? Mutane su mutane ko ba mai da hankali ba, ko ka san da yake abun da na ƙasa da na saman duka ana gani?
Na ƙasa da
Yawwa. Don mutum ya garaje yanzu, kafin an karama ka tafi sama ne. To in dai ba wai na asalin ka je ba kam, ganin ɗakin Ka'aba zai baka wahala. Wannan shine abin da ya faru da ni kenan. Faraqi alaihi hatta ra'al baita, fa kabbara Allahu akbar wa wahhadahu. Allahu akbar ga lafazin. Qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Da ya hau kan can kan Safa, ya ce wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'ada, shine kabbara wa wahhada. Anjaza wa'ada, shi kadai ne abun bauta, kuma alkawarin da ya ɗauka ya zartar. Wa nasara abdahu, ya taimaka wa bawansa shine Annabi Muhammad. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, duk abun nan tawaga da take yakar manzo Allah wajen tabbatar da tauhidi, to Allah ya baje ta, ya tabbatar da tauhidi shi kadai. Summa da'a baina zalika, sai yayi addu'o'i. Wa qala mithla zalika thalath, mithla hadha thalatha marrat, har sau uku yana fada. Summa nazala, duk akan Safa yake. Summa nazala ila al-marwati, sai ya gangaro zuwa dutsen Marwa. Hatta idan sabbat qadamahu, sanda ya tabbatar yanzu ya sauka, ya dire dip a ƙasa, diga-digansa sun tabbata a ƙasa, ramala bi batnil wadi, to sai ya yi sassarfa a batnil wadi, za ga an sa kore a wajen ramli. Hatta idza sa'ida, har sanda manzo Allah sa'ada ya zo ya hau kan dutse kuma masha hatta atal Marwa, wato da ya dan hauro sai ya yi tafiya, ya bar maganar sassarfa. Hatta atal marwata, har sanda ya je Marwa, fa sana'a alal marwati mithla ma sana'a ala safa, da ya je kan Marwa ma ya yi yawancin addu'o'i kuma. A ga kenan da ko da shekaran jiya can ne wani yake tambaya wai ya da wani ya ce masa ba a yi addu'a kan Marwa, ana yi ne kan Safa kadai. Da kira ne ya ce min da gaske ne, ce a dai hadisin Jabir bin Abdullah a Abu Dawud, manzo Allah ya yi kabbara kan dukkan biyu, ya yi kan, ya yi wahdahu la sharika lahu, nasara abdahu wa wazal azan wahdahu, a cikin la ilaha ghairu, ya ƙara wasu, akwai kare-kare, akwai ruwayoyi da yawa da suka kare-kare akan wannan addu'a da Abu Dawud ya takaita kanta.
Saboda haka wataƙila shi sai ya ɗauki wasu asanid ko kuma wasu mutunul hadis da suke bayyana babu addu'a, amma da hadis Abu Dawud, manzo Allah ya yi addu'a dukkan akan dutsen duka biyu. Ku shaida ne yanzu ko? Hatta idza kana akhiru tawafi ala al-marwa, hasan da ya gama sa'yi shine akhiru tawafi, don suna bashi ma'anan tawafi duka. Qala, sai ce inni law istaqbaltu min amri mastadbartu lam asuq al-hadiya, da zai zama launi, law lam asuq al-hadiya wala ja'altuha umra, faman kana minkum laysa ma'ahu hadyun falyuhlil wala yaj'alha umra. To a nan wato malamai suka ce ya raba wa kowa aikinsa. Ga halin da na zo da shi, ni kam zan yi aikin haji ifradi kadai zan yi. To kuma ba zan fasa ba, shine da sabar fi amri Masar ba, ba fasa zan ba. Amma ni ma da ba na ɗauki hadaya ba, sai ya haɗa magana yadda muka da hadisin baya, ba don ɗaukan hadaya ba, wala ja'altuha umra, wannan aikin da na yi duka yanzu da na sa shi umra, sai ranar 8 ga wata da ya zama tamattu. To amma dukan ku dai duk wanda ya zo da hadaya shi ma hukunci na ya hau kansa, wanda ba shi da shi ya sanya wannan aiki da ya yanzu umra, ya yi tamattu'i kenan, sai ranakun aikin haji sun taso sai ya fito ya ɗauki sabon haram aikin haji. Mun gane? Tayyib. Faqama Suraqatu ibn Ju'shum.
فهل الناس.
Fa nasu, mutane kowa sai ya fita daga cikin harami in bandawa.
كلهم وقصر إلا.
Wa qassaru, duk kowa ya fita daga cikin harami suka yi aski, illa nabiyya wa man kana ma'ahu hadiyu, sai annabi ya rage da duk wanda ya zo da hadaya. Sai Suraqatu dan Ju'shum ya tashi ya ce ya Rasulullah, ali amina hadha am lil abadi? To yanzu wannan haka za a ci gaba da yi ne ko dai abun zai takaita kadai a wannan shekarar ne haka, wannan tsarin da muka ɗauka? Fa shabbaka Rasulullahi, sai manzo Allah ya haka asabi'u fil ukhra, thumma qala, sai manzo Allah ya ce dakhalat al umratu bil hajj. Yadda kuka ga yatsuna suka sarkafe wa juna, to haji da umra kuma su da ba a yi, da ba a yi. Wato sahabbai ba su san cewa ana haɗa haji da umra. To manzo Allah ya ce to shikenan, yanzu umra kuma ta shiga cikin aikin haji, wato za ka iya yin umra ka gama a ranakun haji, sai daga baya ka ɗauki niyyar aikin haji kuma ka ci gaba da yin sa. Hada hakaza marrataini, la bal li abadin abad, la bal li abad. Wato amsar wancan tambaya, ba shekaran mun nan kadai ba, la din tana kuma ba shekaran mu kadai ba, a li abadin abad. Qala wa qadima Ali, sai ga Ali shi kuma ya taho daga Yaman, bi budnin nabi sallallahu alaihi wasallam, da taguwar manzon Allah ya zo. Fa wajada Fatima, duk wannan Jabir yana ba da labari. Fa wajada Fatima radiyallahu anha, sai Ali radiyallahu anhu ya zo ya samu Fatima, Allah kara mata yadda, ita ma mimman halla wa labisat thiyaban sabighan waqtaha. To mijinta ya zo ya same ta, ta riga ma ta fita daga cikin harami, ta sa kayanta wanda yake da rini, har ma ta yi ado, ta shafa mai, ta sa tozali, ta yi komai da komai a fuskanta. To shi ko ya fito daga manzon Allah, ya ga manzon Allah bai ajiye harami ba, ya zo ya samu ta ajiye harami. Fa ankara alayya zalika alayha, fa ankara Ali zalika alaiha. Sai na Ali sai ya musa abin da ta yi, ce me ya zaki haka? Fa qala man amaraki bi hada, wa ya sa kike wannan? Fa qala, ta ce abi. Ya Allah. Kaddara ma abun ba manzon Allah ba ne, ai dole surki ya ko. To waye abun ne? Na'am, baba na ne ce ne yana da wata magana. Sai ya ce bari je ji ta bakinsa.
Ya ji a bakinsa. Sai tafi. Radiyallahu anhu. Fa kana Ali yaqulu bil Iraq, a Iraq yake Ali yana ba da wannan labari. Yana cewa zahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mutaharrishan ala Fatima fil amri alladhi sana'at mustaftiyan li Rasulillahi. Na tafi raina ɓace. Ita at-taharrush huna. Walakin at-tahrish. Ka ji wani abu a cikin ranka. Manzo Allah ya ce Allah, shaidan ya ɗebe tsammani da bauta masa a Jaziratul Arab, amma yana da wata kafa da ta rage kuma. Zai sa tahrish, wato raba tsakanin zukata. Da haka kuma a koma ana bauta shaidan ne. Domin duk sanda shaidan ya sa ma saɓani da wani, to a wajen neman kushewa da abin da kake tare da shi nan, ko shaidan za ka yi bauta. Kaga ya an haramta masa ta wani gefe, amma yana da wani inda ya rage kuma zai shigo. Sai sa manzo Allah ya hana su guda, walakin fi tahrish bainahum, sai shiga taharrush a bainan nas. Walqaina bainahum adawata wal baghdha. Da shaidan ya jefa gaba da kuma kiyayya a tsakanin mutane. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Mutaharrishan ala Fatima fil amri alladhi sana'at. Ina zuwa na je gun manzo Allah, raina ɓace, na kai karan Fatima abin da ta yi, kuma ina fatawa. Fil ladhi zakarat anhu, abin da ta ambata ma manzon Allah. Fa akhbartuhu anni ankartu dalika alaiha. Sai na ce wa manzo Allah ga abin da Fatima ta ce, ni kuma na musa. Fa qalat inna abi amarani bi hadha. Ta ce ma kuma kai ne babanta ka umarce ta da wannan. Fa qala sadaqat. Manzo Allah ce ta yi gaskiya. Ai innaha siddiqa, yani innaha kamila min al-umma. Amma mata su ne kawai cikakku. Kuma tana cikan ba za ta faɗa wa babanta abin da bai ce ba. Za ta ce gaskiyanta ne. Maza qulta hina faradat al-hajj? Kai kam sadda ka zo aikin haji kam niyyar me ka ɗauka kai din tukun? Tambaya ta dawo kanka. Qala man, sai na Ali ya ce qultu Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi Rasulullah. Kenan magana ya ce ni manzo Allah da na zo ban tsaya wata wata ba, kawai cewa na yi duk abun da annabin kai ɗauke niyya, ni ma ita na ɗauka. Ba magana gane ba. Ba wani abun nan. Wato shi taslimi gidan ƙarshe kenan. Shi ba bai ji mai annabi yayi ba, kuma bai tambayi kowa ba, sai ce duk irin niyyar da annabi ya ɗauka ne ma ita na ɗauka Allah. Har manzo Allah bai ce masa ya zaka yaka, ai tsayawa zaka yi ka tambaya ce kace ba. Ya san me yake yi. Allahumma inni uhillu bima ahalla bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Faqala fa inna ma'i al-hadiya fala tahlil. Fa inna ma'iya al-hadiya fala tahlil. Abin da yasa nan ai shi ya zo da hadaya shi manzo Allah ko duk da akwai hadaya, kaga ka shiga kawai yadda ka faɗan da nawa da aka duka ya zama da. Sai manzo Allah ya sa shi cikin aljihunsa. Qala ce wa kana jama'atul haji allazi qadima bihi Ali. To shi ma Ali ya zo da hadaya daga Yaman ne. Wallazi ata bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda annabi ya zo daga Madina, in ka tara su su 100. Kuma manzo Allah bai da kuɗi, kuma bai ajiye ya sa garke ya dinga sayarwa da yana shafe ne ba. Duka ya ba wa talakawa, ya yanka musu kawai. Can Abu Dawud ya bayyana mana ma, ya ce na yanka wa manzon Allah 40, manzon Allah ya sauran 60 duka. Annabi yanka 40, yanka masa 60, ya ba mutane. Na tabbata in kai ne ka ɓoye kaɗan. To ya Allah. Falamma kana yawmu tarwiya, ba mu gane ba?
فحل الناس
Fa halla nasu kulluhum, mutane duka suka yi wato fita daga cikin harami, wa qassaru, suka yi aski, illa annabi sallallahu alaihi wasallam man kana ma'ahu hadi. Qala falamma kana yawmu tarwiya, da ranar 8 ga wata na Zulhajji, wa wajjahu ila Minan, suka fita zuwa Mina, a hallu bil hajji, nan kuma suka sake ɗaukan niyan aikin hajji. Kun gani? Farakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya dabba tasa, fa salla bi Mina zuhra wal asr. Kaga nan Abu Dawud har yanzu ya tsallake wani abu bai kawo mana shi ba, shine ina suka tafi suka ɗauko niyan nan.
Ya faɗa? To shi yasa a hadisi wani abu yakan faɗuwa, a yi iskaɗin wani abu. Amma sai a yi ihtimalin sa akan ruwayoyin baya. To da muhallin da nake so dama ya zo, ba wancan kaɗai ba ne ya tsallake, ga wani abu ma ya tsallake shi kuma ana yin shi kuma ba mu ji labarinsa ba. Saboda haka a riwaya nan din ma fa suka ce a hakan kuma babu hadisin da ya zo da sifar aikin hajji cikakke kamar wannan din, domin kowa sashi yake ruwaito ya bar sashi, ya ruwaito sashi ya bar sashi. Ba samu hadisi ɗaya da malami ɗaya ruwaito shi gun sahabi ɗaya magana a jere kamar wannan hadisi ba, hadisu Jabir. Canza rashin ina ma a ce mu haddace hadisi. Yanzu haddace hadisin Jabir ya zo mana aikace, amma bai zo a haddan lafazi ba. Kowa yanzu nan ka tambaye shi zai iya dan jarabawa gaya ma aikin, musamman wanda ya yi shi, zai ce ma da kaza sai kaza da kaza, ka haddace hadisin Jabir ne, daga kaza sai kaza, da kaza sai kaza, da kaza sai kaza. Kawo shi da lafazin larabci, ce bai iya ba. To lafazin larabci ba muke so dama a yi ƙoƙari kamun mu dawo hutu za ku guda wanda biyu ba a kai na ina kake za a yi hutu ran Laraba insha Allah. Ka ji daɗi? Wallahi daɗi ya ji. Ina Alhaji Iliya ne? Shi baya son a yi, ba su a bari, baya so a yi bayana, amma in ba a yi ba bai ba sai ji daɗi. Haka ne ko? To bi iznillah. Manzo Allah ya fita, kaga nan bai kawo shi ba, kamar yadda bai kawo Hajar Aswad ba can. A ina aka ɗauko niyan? A Mina? A ina aka ɗauka niyan ne? Zulhulaifa ana Makka?
Yo, niyan haji ne?
Ba an zo aikin haji ba, ana Makka yanzu an yi rama. A Zulhulaifa za a ɗauka ko? Ana ma ya Zulhulaifa za a ɗauka. Wato a koma ma Zul Madina kai a je a Zulhulaifa kuma a dawo. Ina aka ɗaukar niyan ne? Ko ba ɗaukar niyan? Tan'im? Tan'im na umra ake ɗauka. A ina ake ɗauka? Masauki ko a harami? A ga wasu zuwa aikin haji kullum su gaya mana Alhaji Suleiman ga Alhaji Umaru, ku gaya mana a ina ake ɗaukan wanda ya yi tamattu, ina yake ɗaukan niyya? A ina za ka ɗauki niyya?
In ya shiga Madina Zulhulaifa, in kuma daga nan.
A waɗa ne wani ba ka tare da mu. Ya zo ya gama umra, yana cikin Makka, ranar 8 ga wata zai tafi aikin haji.
A hotel na shi.
A hotel haji zai in hotel yana cikin harami ko dai duk Makka harami ne?
A in dai yana Makka, na nan kawai a masaukinsa zai sa ihrami ya tafi.
Na gama ganganu guda biyu. Suka yi istisna'i idan hotel din ya zama yana cikin harami, in ba haka ba ya zo masallaci. Na gama ganganu musamman a cikin wannan littafin na fiqhul maliki na arba mazahib ɗin nan, Mudawwana fiqhul maliki ala al mazahib al arba. Na kawai ya ce zuwa harami shine aula. To kaga nan ma bai kawo ina a ina manzo Allah, ko dai kawai manzo Allah ya tafi da yake shi manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cikin haramin sa da. To ko ba ga mana ina ya je ba, shi ba matsala, dan shi ba mutamatti ba ne. To daga mutar ya wajahu ila Mina, manzo Allah ya zo ya sallan azhar da lasar a Mina da maghrib da isha jama'an wa subha, thumma makasa qalilan hatta talat ash-shamsu. Da ya asuba ranar Arafat kenan ko? Sai da gari ya waye, rana ta daga kaɗan, sai manzo Allah amara bi qubbatin lahu min sha'r, sai ya zo ya sa aka buga mai tanti da wato tampol. Fa duribat bi Namira, ya zo Arafat kenan. Da yake wurin a haɗe ne, gangarawa kawai sai ya zo a buga masa tanti na suf. A suf huna ana nufin kawai tanti da ake yi na a lokacin da yake gashin dabbobi ne. A yare zama mafi yawa abin da ake sassagawa da gashin dabbobi ne. Gashin dabbobi aka sa aka buga tanti wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Namira. Shi yasa suka zo suka masallaci a wurin. Asali babu masallaci. To.
Tsayawan annabi a wurin aka buga mai tanti shine aka sa masallaci, sai Masjidu Namira akan dutsen Arafat alayhi salatu wassalam. Sai mai biyo baya, fasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala tashukku Quraish anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqifun inda al-mash'ar al-haram bi Muzdalifati kama kana Quraish tasna fi jahiliya. Da yake manzo Allah yana zuwa wani lokaci sai saba wa aikin su, sai canza mahalli da suke tsayawa da, sai ya tsaya ko kusa da shi ko bayansa, ko gaba da shi ko bayansa, don ya saba ma aikin Quraish. Shi ma manzo Allah ya zo ya tsaya, wato wanda su suna tsayawa da a Muzdalifa ne. Falamma kama kana Quraish tasna fi jahiliya fa ahaza Rasulullah. Kun gani, sai manzo Allah ya wuce, shi bai tsaya nan inda suke tsayawa a Muzdalifa ba, sai ya tafi kan Arafa da ya tsaya can. Fa wajada al-qubbata qad duribat lahu bi Namira, sai samu an buga mai rumfa a Namira. Fa nazala biha, ya sauka cikin ta, hatta idza zagat ash-shamsu, sanda rana ta daga, amara bil qaswa'i, sai ya ce to a kawo mai dabba ta sa. Fa ruhilat lahu, aka kawo mai ita. Farakiba hatta ata bi batn al-wadi, hasan da manzo Allah ya zo wani wuri mai suna Batn al-Wadi, a nan ya tsaya manzon Allah. Fa khadaba nasa, sai ya yi mutane huɗu ba ga abin da yake cewa cikin hudubarsa. Fa qala inna dima'akum wa amwalakum alaikum haram, dukiya, jini hada haram, ka hurmati yawmikum hada, yadda wannan yini ya zama rinin alfarma, ba a taba komai cikin sa, haka ba a taba jinin mutum, ya haramta taba dukiyarsa. Fi sharikum hada, a cikin wannan watan Almuharram, watan mutane mai alfarma. To fi baladikum hada, wannan gari naku mai alfarma. Ala inna kulla shay'in min amri al-jahiliyyati tahta qadamayya mawdu'un. Wanda da ce ku ji nan, saurare ni, ku kasa kunne, duk wani abu na lamarin jahiliya na taka shi a ƙarƙashin diga-digai na. Wannan majaza huna majaz. Wa dima'ul jahiliyyati mawdu'a, jinin jahiliya an taka. Wa awwalu damin adawu, domin saboda har an shiga musuluncin, har za a zo aikin hajjin, wasu suna kullace da ransu, wani ya kashe dan uwansa sai ya rama. Da yake mu nan suka mu a mace ne, kun gane? To wannan ba damuwar mu ba ne. Yanzu kuma mutanen shadin nan, ka kashe mutum, ka kashe ba, har duniya tana da yara, duk inda ya ganka kuma komi hatsarin sai ya rinsa, wallahi dai shi ma ya mutu. Don ga Laraba kuma su wani mutum ne a cikin daji, ƙauyuka suke can tsakanin Libya da Chad, cikin Sahara can inda akwai inda kun san tsakanin Libya da Chad akwai inda baya ƙarƙashin gwamnatin Libya, baya ƙarƙashin gwamnatin ta Chad. Irin dai kuma kuna da Mali, tana da Burkina Faso, tana da, ko ba ku sani ba? Ba ku sani ba ko akwai inda ba shi ƙarƙashin gwamnatin a ƙasar nan ɗin? Ko ku ba gini a ƙasar?
Ƙarƙashin wani.
A ba sha. Ka sani. Ha, yanzu nan a cikin jihar Borno na akwai wanda ba ko ba wani yankin da shi ba cikin gwamnatin jihar Borno ne? Ba ka sani ba ne?
Boko Haram.
A to ni dai ba zan faɗa ba. A ba cikin ƙarƙashin gwamnatin jihar Borno. To ba cikin jihar Borno ina Najeriya ne? To na Chad ne? Ba cikin na Chad, ba cikin na Najeriya. Zaman kansu suke ƙasarsu. Kuma ba kai saka ji ba.
Okay, na.
Ko ya gane yanzu. To a Chad ma haka ne. Aka je wani ya kashe wani baban shi. Wancan ɗin ya gudu. Ya gudu ya ɓuya, sai koma na Allah. Shi wanda ya kashe wani ya tuba ya zama salihin bawan Allah a nasa gari. Zai iya yiwa. Tunda in ba tsayar masa da hukunci ba ya tuba tsakanin Allah, yanzu sai a bashi wancan hukunci sai ran da ya je gun Allah tukuna. Wanda aka kashe masa ubansa, wata ran shi ma ya zo nan ne. Yana zaune shi da babbansa, sai su ga wancan cikin sahun masallaci yana zaune. Babbansa sai sun sa da ba ta da baka. Ƙarshen maka shi babban. Wala bai sallah ba. Ya tashi su kasan me ya tafi? Ɗauko ba.
Masallaci yake, bai zo da wuƙa ba. Da ya zo da wuƙan cikin masallacin zai kashe shi. Ka taɓa shi, shi rama ya tashi ya tafi. Da ya tafi ɗauko wuƙa, sai mutanen masallaci suka gane tabbas in ya dawo cikin masallacin zai kashe shi. Sai suka zo suka ce wancan ne, to ta sallar ta sauka kanka yau. Wannan sallar ba ta juma'a yau ba ta sauka.
Sosai.
Da mai rai ake yin ta yi. Ko ka tsaya yin ta ba za ka yi ba. Kuma za a kisan kai cikin masallacin. Kuma duk kowa ya san ɗan uwansa, ɗai duk kabila ɗaya ce suke wuri. Suka ce to ka nemi inda za ka yi. Kan wancan ya dawo an tattara an ɓoye shi. Ya dawo shi kuma bai sallar ba. Zagaye yake yadda ka san an sa shi gadi da wuƙansa. Ya aka yi kashe babansa? A wannan kuma daban ne, na biyu ne. Wannan fa duk a Chad ake, ba fa a asalin iyayensu ne da suka kasan su iyayen Laraba da suka zo nan ko? Yana cikin an kama shi yana nufin zai kashe wani, sai aka kama shi aka ja kulle shi. Gashi an kama shi da makami ya tinkari wani, da kir aka kwato shi, sai ina za a kai shi? Sai fursuna. Aka kai shi fursuna, yana zaune a fursuna. Sai wata rana sai aka ɗauko wancan wanda ya nemi ya kashe shi, shi ma ya yi wata aika-aikar, an kawo shi an ɗaure shi, aka haɗa su fursuna ɗaya. To a fursuna kaga duk abin da ka zo da shi kwacewa ake. Amma zai za a yadda matarka ta kawo ma abinci ko? Ko kun san wani abun Balarabe na abun da ya ce wa matarsa, gobe na ga wani nan in kawo shi, kuma wallahi zan kashe shi. A cikin fursuna fa yake. Ki yi abinci, ki yi sufra, kuma ki yi shi da babban tire, abinci mai yawan gaske, ki cusa min wuƙa ciki, ki lafta abinci da mai da nama a kawo. In ta kawo, su wayannan ganduroba me za su tambaye ta? Za ta buɗe ma ga nama shaba-shaba da ashe akwai wuƙa ƙasa. Kuma ta yi, ta kawo, ya cire wuƙarsa, aka ci abinci, ya yanke wancan, ya kashe shi, ya yanke shi, ya kashe shi a cikin fursuna. Ya ce ya ƙarasa kawai, ci gaba da yi kawai. Amma dai wannan abun kam ya cire shi a cikin ransa. Wannan shi ne yana nan cikin Larabawan. Mafi yawa wa Larabawan nan a hakan ma Annabi ya kashe musu zukatansu ne.
Subhanallah.
Na ya kashe zukatansu da shari'a. Na sai manzo Allah ya ce to wannan abu na jahiliya, dima'ul jahiliya, na taka, a daina wannan. Duk wanda yake da kullaci akan dan uwansa akan zai kashe shi, daga yau magana ya ƙare. La hawla wala quwwata illa billah. Da yake ka san shi zukatan mu a mace ne. Saboda haka wannan ma bai damu ba ma. Za ka haɗa maka shi dan uwanka ma ba ruwanka da shi. An yafe masa. Allah ka gafarta mana gaba. Sai ce wa awwal damin ada'u dima'u dami wa damu Rabi'a, damu ibn Rabi'a. To dima'u dami Rabi'a in mun ce za mu yi bayani akan shi, shi zai bata mana lokaci, ga hadisin ma ya fi karewa. Fa qala Sulaiman dam Rabi'a ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib. Qala ba'd ha'ula'i, cikin su wayancan hudun masu ruwaitowa, to ga abin da yake cewa kana mustarda'an fi Bani Sa'd. Kana mustarda'an, an kai shi ne ya sha nono a Bani Sa'd, fa qatalat Huzayl, sai Bani Huzayl suka kashe shi. To yana nan a cikin ransa sai ya rama. Wa ribal jahiliya mawdu'u, manzo Allah ya ce to ribal jahiliya shi ma na taka. Wa awwal riban adahu ribana, namu akwai na gida kuma na Abbas na Abdul Muttalib. Manzo Allah ya ce to shi ma Abbas sai da Allah ba da haƙuri, wancan kuma an rushe shi, shi ma zance ne. Fa innahu mawdu'un kulluhu, ittaqullaha fi nisa'i. Kun ji tsoron Allah akan haƙƙin mata. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati Allah. Kun ɗauki ma kun auro mata da amanar Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimati Allah ta'ala. Kun halatta farjinsu da kalmar Allah, yana nufin aya. Fa inna lakum alayhinna alla yutina furushakum ahadan takrahunahu. Amma akwai haƙƙi da yake Naku ke kan wuyan mata, kada su kuskura wani ya zo ya shiga gidanka in dai baka so, sai wanda ka yarda a shiga. Fa in fa'alna, idan suka kuskura suka sa wani ya zo cikin gidanka, fadribuhunna darban ghayra mubarrih, a musu duka, dukan da ba zai illata su ba. Wala hunna alaikum rizquhunna, amma ku sani za ku ciyar da su, wa kiswatuhunna, za ku tufatar da su, bil ma'ruf, daidai gurgudu. Wa inni qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu, na bar muku abunda a bayansa ba za ku bata ba. Fa inni tasamtum bihi, idan dai kun yi riko da shi, bata kan ba za ku yi ba. Kitabullah, mai na farko shine littafin Allah. Wa antum mas'uluna anni, sannan kuma za a tambaye ku ran tashin kiyama kaina. Fama antum qailuna? Allah.
Allahu akbar.
Wai an tambaye ku me za ku ce ne? Qalu, suka ce ne sadu annaka qad ballaghta wa addaita wa nasahta. Thumma qala bi usbuhi sababata yarfa'uha ila sama, sai manzo Allah haka ya daga ya saka, sannan kuma sai haka yankutuwa ila nas, Allah ga su shaida, Allah ga su shaida, Allahumma shahad, abinda suka faɗan nan iyakan abinda ka turo ni kansa kuma na isa. Alaihi salatu wassalam. Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Thumma adhana Bilalun, azar tayi, sai Bilal ya tashi ya kiran sallah. Thumma aqama fa sallama, manzo ya tashi ya azar, ya tashi ya asar, wala yusalli bainahuma shay'an, ba nafila tsakiya. Sai manzo Allah ya hau dabbansa har ya zo wani wuri da ake ce masa mawqif, anan da ya babul wadi, faja'ala batna naqatihi alqaswa'a ila sakhrati, sai manzo Allah ya sanya taguwarsa ta zo ta fuskanci wani dutse. Faja'ala habla mushatin baina yadayhi, habla mushati ko baina yadayhi, wastaqbala alqibla, sai manzo Allah ya sanya wato yadda ya fuskanto, ya fuskanci alqibla, ya koma yamma kenan zai fuskanta ko yamma ne jama'a? Ara ko dai kudu, kudu zai gani. Ina Arafa take da ɗakin Ka'aba ne? To kuma dai ba ku rigewa kamar ni ne, amma ni kan sai na yi wannan. Ni duk garin da na je, in ba na samu ina gane gabas da yamma, kudu, arewa, ba na jin daɗi. Don saboda baka isa kai kwatance ba. Ni ka nawa ganin, in dai daga Arafat ne, ya kamata ya fuskanci yamma ne. A nawa ganin yamma zai fuskanta ko arewa. Amma dai da yake abun a juye ne cikin duwatsun nan, gabas ma iya koma bayan mu. Ba wanda yake tsakanin da Allah yadda abun yake ne. Daga Arafat ina mutum zai duba in yana so ya ga ɗakin Ka'aba? Ko dai ba gan shi ba, ina za ka sawara? Yanzu misali, ai nan na san welcome to inda zan duba in gan shi. Ina zan duba? Yamma. Haka ne? In ina so in ga runabout mai doki, ina zan duba? To haka nake so wai ku yi can ne. To ba mu samu amsa ba.
Kamar yamma ne.
Dukkan dai ana ganin yamma ne. Arafa yamma, za ka dubi yamma nan ne inda kibla take. Manzo Allah zai sanya wato sannan wannan nawa ganin ne fa, ba dole ba ne zama haka. To kun yi shiru na masana sun yi shiru, ba sai jahilai su yi magana ba na.
Ina ganin kamar arewa ne.
Asali dai Mina dai arewa ne. Mina na arewacin ɗakin Ka'aba ne. Mina ba yana arewa. Shi ka wannan kan na gani kuma na kiyaye, kuma dama da gangan na yi don in samu in kiyaye. Arafa ne ban iya, amma na hasashen yamma ne. In ba ku faɗa ba kuma Allah zai tambaye ku. In kun gane kuka ga faɗa. To yanzu ina son mu samu inda za mu tsaya ne, don hadisin ba zai ƙare ba. A ba zai ƙare ba. Da sake a dace Allah za mu kwana kenan jama'a. Allah jama'a ya kula da A kai, ƙara tashi.
Tashi malam.
Ai ba mu da wani lokacin da za mu karanta hadisi. To manzo Allah ya fuskanci alƙibla. Summa falam yanzil waqifan, falam yazal waqifan, bai gushe ba yana tsaye, hatta gharabat shamsu, hasan da rana ta faɗi, wa dhahabat sufratu, wannan fazi shi ma ya gushe kalilan, hina ghaba al-qursu, bayan rana ta faɗi. Wa ardafa Usamatu, Usamata khalfahu. To da manzo Allah, ai mun karanta wannan duka baya. Manzo Allah ya sa Usama dan Zaid a bayansa. Fadafa Rasulullahi, manzo Allah ya sauka. Wa qad shanaqa lil qaswa zimama, ya sake ma dabba akalar dabba kuma ya sake, hatta inna ra'saha la yusibu mawrika rahlihi, wato har kan dabbar na taɓa inda aka ɗaura siddi na wani dabban wanda yake biye da shi, tunda ya saka mata akala, to za ta sunkuya soson ranta. To ana tafiya kuma zana cewa a tafiya hankali, wa yaqulu bi yadihi al-yumna, yana cewa as-sakinata sakina ya ayyuhan nas, as-sakinata sakina. A tafiya ne sai adala, tafiya hankali hankali, as-sakinata ayyuhan nas, as-sakinata sakina. Kullama ata hablan min al-hibali arkha laha qalilan. Duk sanda ya zo wani kan tudu sai sake mata akala hatta tas'ada, don ta samu sauƙi da za ta haura. Hatta ata Muzdalifa, ana haka har manzo Allah ya zo Muzdalifa. Fa jama'a bainal maghrib wal isha'i fa bi adhanin wahid wa iqamatayn. Amma kiran sallah ɗaya aka yi da iqama guda biyu. Wannan shine dalilin mutane da suke cewa in za a yi jam'u bainas salatayn ko don madar, azan wahidin ne amma iqama guda biyu. Wannan sabanin Malikiya kenan. Faqala Uthman, can Usman ibn Abi Shayba cikin isnadi ba Abu Dawud da koma ba. Faqala Usman wa lam yusabbih bainahuma shay'an, annabi bai nafila ba. Sun mattafa sai dukkan marwayatan huɗu suka haɗu, sun matsaja manzo Allah ya kwanta hatta dala alfajr ne, manzo Allah bai nafila ba a daren gaba ɗaya. Aka ce dare kenan ɗaya a rayuwar annabi da bai nafila cikin sa. Ka fasallal fajra hina tabayyana lahu subhu, da alfijir ya keto annabi ya sallah. Sulaimanu ya ce bini dai wa iqamati, kiran sallah ɗaya iqama ɗaya, can kuma an ce iqamatayn. Sun mattafaku, sai masu ruwaya huɗu suka haɗu, sun maraki ba kasuwa, manzo Allah ya dabba tasa hatta atal mash'ar haram, hasan da ya zo mash'ar haram faraqi alayhi, ya kansa. Wa qala Sulaiman, Usman wa Sulaiman wastaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla, fa hamida Allah wa kabbara wa hallala. Zada Uthman wahdahu, wato wa hallala Allah wahdahu. Falam yazal waqifan, man bai gushe ba yana tsaye hatta asfara jiddan, hasan da gari ya waye tas. A ina kenan kwana? Muzdalifa. Shine mash'ar haram. Thumma dafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla an tatlu'a ash-shamsu, sai manzo Allah ya sauka kafin rana ta fito ta haura sosai. Wa ardafa al-Fadla, ya canza abokin tafiya, ya cire Usama ya sa Fadl ibn Abbas. Wannan sahabban da suka ci wato gajiyar manzo Allah ya hau dabba ɗaya da su alaihi salatu wassalam. Wa kana rajulan hasanan, Fadl dan Abbas mutum ne mai kyan gaske, yana da gashi mai ka ce mashi saboda gashi. Abyada wasiman, fari ne mai matsakaicin tsayi. Falamma dafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra zu'unu. Me gaban ne jama'a?
يجري وطفق الفضل.
Sai ga az-zu'un, kun san su az-zu'un ne? Masu tafiya kaman ƙaura, masu ɗaukan mutane su ɗora kan dabbobi su haɗa group, su ne ake cewa az-zu'un. Wa yawma za'nikum a cikin Suratul Nahl. To az-zu'un jam'in za'an ne. Yajrina, suna tafiya daga jara yajri. Fadafiqa al-Fadlu yanzuru ilayhinna, kun gani? Ai mun karanta wannan hadisi cikin Muwatta. Yawa, wata mace ce Fadlu ya gani, ba ce masa kar ya duba ba, zai duba ba. To wata mace mai tsalelen kyau ya gani, haɗaɗɗiya malam. To sai Fadlu yana kallon ta, ita ma ta ga saurayi mai kyau, me za ta yi? Sai manzo Allah ya ce ka daina. Doka ta zo kuma. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala wajhi al-Fadl. Sai manzo Allah ya kama fuskan shi haka. Innaka manhun an dhalik. Ku daina kallon mata na mutane ba. Wa sarafa al-Fadlu wajhahu ila shiqqi al-akhar. Sai Fadlu ya gane an gane shi. Wa hawwala Rasulullah, manzo Allah ya juya yadahu ila shiqqi al-akhar. Wa sarafa al-Fadlu wajhahu ila shiqqi al-akhar yanzuru. Fadlu bai hannu ba. Annabi ya ce ya yi masa haka, wato ya daina shi wancan mai kala ce mai kyau ya kara. A'a, aka haka aka juya shi ya juya, da annabi ya sake bakwai koma kuma. Eh mana. O yiɗi ko yiɗi. Na wata be mako. Manzo Allah da ƙarshe ce kai innaka manhiyun, tunda dama annabi fa juya shi kawai yake bai yi magana ba. Sai ce innaka manhiyun an zalika. Suka ce to ga aiki ga umurni. Yanzu ka sai dai ka daina. Sai dai mutum yana so ya zama munafiki kuma. Amma dai in dai shari'a za ka bi da gaske sai ka yi da'a ga manzon Allah.
وصرف الفضل وجهه إلى الشق الآخر حتى أتى، ana haka, حتى أتى محسرا فحرك قليلا, har ya zo wuri mai suna Muhassir, sai manzo Allah ya dan motsa kaɗan. ثم سلك الطريق الوسطى, sai kama hanyar tsakiya, الذي يخرجك إلى الجمرة والكبرى, ya kama hanyar Mina kenan. Sai motsa kaɗan, ya karkata kaɗan manzon Allah har ya kama hanyar zuwa jamra, حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة, har ya zo gun jamra da take ƙarƙashin bishiya. فرماها بسبع, sai jefa tsakonkwani guda bakwai. يكبر مع كل حصاة, duk ɗaya na yin kabbara, منها بمثل الحصى الخسف, amma duwatsun ba manya ba ne, gwargwadon dutsen da mutum zai iya ɗorawa kan yatsan nan ya ɗaga, shi ne hasal hasfi, wanda shi manzo Allah ya hana wasa da shi cikin jama'a. Kuma kana cikin mutane ka ɗauko dutse haka fet fet ka sake, wani sahabi yana yi, manzo Allah ce ka daina, in ka yi haka dutsen nan zai ya ɓata idon wani, zai ya kare haƙorinsa. In ka je yaƙi don ka jefa shi ba zai kashe ma abokin gaba ba. Saboda haka illarsa ce kawai, ba amfani. Sai daga baya wani sahabi yana da ɗan uwansa sahabi, sai wannan yana haka fet, sai ce annabi ya hana. Sai wancan ya sa fet, ya ce a shi ma annabi ya hana kuma ka sake. To shi kenan, na ƙaura na bar garin kenan. Ka kamar yadda ni sai dai ba shi ake shi kaza ka bari ba don an saba suna annabi ka bar gari akan wani ba shi ba zan sake ma magana ba har abada. To, kuma da gaske yake wallahi, da gaske yake, ba zai masa magana ba kuma zai bar garin. To, ko yana da jari a garin ba, ko ya gina gidan mai, da ba bai gina gidan mai ba, shi Allah ya tsare shi. فرمى ببطن الوادي ثم انصرف رسول الله إلى المنحر. Ranar idi ne ko? Sai manzo Allah tafce inda ake yi layya, فنحر بيده 63. Anan kun ga Jabir ya ce 63 ne. فلا يعود بين 60 و30. Don an ce wani ya ce ai yanka 60, wani ya ce a 63 ne, ai ba ratan bai yawa sosai. Can kuma aka ce 60 ne da 40 ko? To a adadi haka ba a samu an yi yankan ko ba a yi ba. Shi kenan magana ya kare, an saba kan adadi wannan ba ya kawo matsala. Almuhim a yanka. فأمر عليا فنحر ما غير ما غبر، ما غبر يعني ما تبقى لي. يقول ما بقي, ka gani? ما غبر أي ما بقي, ya koya ma luga biyu. وأشركه في هديه, kuma annabi ya sa Ali cikin lissafin hadayarsa, shi yasa ya bar shi a niyyarsa. In kun tuna ko? ثم أمر من كل بدنة ببضعة فجعلت في قدر فطبخت. Wa manzo Allah ya sa aka yayyanka duk taguwa, a yayyanka a yi shi wato gaba gaba don a samu yadda za a girki a yi suya ko? Sai aka girka. فأكلا من لحمها وشربا من مرقها, suka ci nama suka sha romo. قال سليمان ثم ركب, sai manzo Allah ya hau, ثم أفاض, duk fa yini ɗaya ne. ثم أفاض رسول الله, manzo Allah ya sauka nan ya taho ɗakin Ka'aba, إلى البيت فصلى بمكة الظهر, sai ya zo ya sallah azhar. Wato daga wayewar gari, ku duba, tun daga Arafa annabi aiki yake, ba sassauci, ba hutu sa, aiki, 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 alaihi salatu. Wannan manzo Allah ba rago ba ne. Allahu akbar. To Allah gafarta mana mu. ثم أتى بني عبد المطلب وهم يسقون على زمزم, sai je gun ƴan uwansa suna shayarwa can Zamzam, wato أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام. فقال, ya ce, انزلوا بني عبد المطلب، فلولا أن يغلبكم الناس على سقايتكم لنزعت معكم. فتناولوا دلوا فشربا. Ya ce ku dinga jan ruwa kuna ba mutane suna sha, ba don mutane sun riga ba ni ma sai na yi. Ya shi Banu Abdul Muttalib. Wannan aiki nasu ne wanda sun gaje shi kabiran an kabirin, daga iyaye da kakanni wajen shayar da mutane na siqayatul hajj. Amma Allah ya ce jihadi gaba da shi yake. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد كمن آمن بالله والآخر وجاهد في سبيل الله.
لا يستوون.
La yastawu. Don sun yi munaza'a ne tsakanin su. Wancan asbabun nuzul ya sauka, sun yi saɓani. To saboda haka jama'a, ga hadisin Jabir ba mu samu sharhantarsa ba ko kaɗan, don mu bayyana me yasa aka gabatar da, me yasa aka yi watsi da kalmar Hajar Aswad, ba mu samu wannan daman ba. Ga dai sharhi kan kun ga littafi guda ko. Kun gani sharhin hadisin Jabir, duka wannan sharhin hadisin Jabir.
Ƙara bayani akan sa.
Da?
Ana bayani a kansa mun dawo.
Yau wato in ya zama in mun dawo sai mu sharance shi. Mun gama hadisin Jabir, jama'a ku kiyaye mana. Mun gama hadisin hajjin manzon Allah na Jabir, amma ba mu sharance shi ba. In Allah ya sa muka dawo, to sai mu zo mu kama sharhantar hadisin bi idnillahi ta'ala. Sai mu tashi kan a dai babin ma bai kare ba ko shikenan. Daga shi babu uku da Arafa. To Allah ka azurta mu da tsayuwa Arafa. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kada mu da kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Bai jama'a, me ra'ayin ku akan ranar Lahadi mu ajiye mu a ɗan tun da ba inda za mu je ciki, mu dawo kan musala mu yi Lahadi mu yi Laraba? Me ra'ayin ku? Da shi ma mun tafi cikin sa ma ba abin da za mu ƙara yi ciki. To mu dakatar da shi inda muke, shi kam ya zama wurin kwana, kowa ya je sa mana alama. To sai mu kawo musala. Musala ran Lahadi mu yi musala, ran Laraba ma mu yi musala, shi ma mun dan samu mun motsa shi, sai mu samu wurin da muka ajiye shi kuma in Allah ta'ala ya yi. Kun karɓar na shawara? Allah ka samu na cikin masu.
Ran Lahadi babu.
Ran Lahadi kar ka zo da muwaɗa, ka zo da musala. Ina su'al wa jawab ɗin can 120 ɗin can. To ku je ku karkare masa kura, ku gano mana inda muke. Wani ya min voice jiya a ciki, wayan uwa ya ga min inda shi a garinsa aka biya. To ina shi gaba da saurare kafin sai in je in duba ni alamar da na sa. Wannan kuma ina so na gane za a iya gane inda muka tsaya ko kuma ba za a gane ba. Khatima razaqana Allahu rizq, razaqana Allahu fahma. Khatima razaqana Allahu fahma. To insha Allah bari mu je mu duba. Yana khatima ne don dama mun kusan gama wani abu ka a cikin shi yasa ma muka samu damar dakatar mu shiga cikin usul fiqi. Ai kun tuna haka kai kusan shekara ya kai shekara fa ko bai kai ba? Eh, da muka ajiye musalar hadis muka dawo usul fiqi.
Ya fi shekara 3.
Shekara 3 daga muka fara duka ne ko?
Ban san samu ana yin wannan littafin zuwa na masu ake.
Wato shi ma mace ya ga auren sa ma kafin nan ma. Kana da gaskiya.
Ya fi shekara 3, malam.
To ba da insha Allah dai za mu saka ta musalar hadis. Yanzu kam ni za ku taimaka don ina son koma kan matsalar, don ina da ita sosai gaskiya tafiya. Kada ya zama kuma abu ya zama wani abu daban. In ni kaɗai ne ba zan iya tsayawa in ce zan yi nazarin ba, amma ina zan za mu karatu, zan nazarci na ran Lahadi, zan nazarci na ran Laraba, hakan zai taimaka da wani. To Allah ka samu dace. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kama da in akwai kuskure kuma ciki Allah ka mana gafara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta idha shi'ta taj'alul hazna sahla. Ya muyassir kulli asirin, yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.